Shirya da yake nan zan je.
Wallahi na fuskanta kwanan nan ba ka son tafiya makaranta, ko ka haɗu da abokan 'yan iska ne?
Ba dai kin san dai ni yanzu ba ɗan sakandare ba ne za a ce za a dinga yin anyhow. Zan je tun da ce zan je, zan je kawai.
Ya aka yi, ya gari? Ya harkoki?
Ya.
You guys, mu je mana ko mu je wurin babes nan mana. A kai ba za mu shiga ba. Kai tsami ne. Ya aka yi?
Wai gane ni dai ce tsami.
Ka yi haƙuri, ka san halin mutumin nan. Kawai ka zo mu tafi class. Abdul, abin da ya sa muka zo wajenka, mu ne ya cancanta a ce mun gaya ma gaskiya duk ɗacinta. Ka ga irin waɗansu abubuwa da kake a makaranta bai cancanta ba, da ka ƙi shiga class, ka ƙi menene, isa ya kamata ka isa muka ce to bari mu zo mu same ka mu gaya ma gaskiya, abin da kake gaskiya baka kyauta.
To, sai ka gaya masa ko zai ji, amma ni dai na yi amma abin ina.
To kai Izuddin, banda abinka, ai abin da ake yi kenan duk duniya.
Abin da ake yi ai ba yanzu ake tunani ba, gaba ake tunani. Kuma idan kuna zaune da mutane au abokanai, ai abin da ya cancanta ka gaya masa kenan gaskiya. In ma zai ɗauka ya ɗauka, in ba zai ɗauka ba, kai dai ka fita hakkinsa.
Amma ka burge ni wallahi, kana ɗan so na kaɗan.
Saura kai.
Ai insha Allah ya ɗauka.
Ko? Ya aka kare.
Ka ga wasu mata can?
Aya, kira su mana.
Kai, me haka? Malam, me haka?
An gaya ma irin 'yan matan da
Mata ne, bai kamata ka ja kana yawo.
Da fa. An bata da na wata. Ko da
Soyayya ta kasance ƙunar zuciya. Hausawa sun faɗa labarin zuciya. A jigon fuska daga gano gaskiya. Na yi kuka fal da hawaye zuciya. Ki tsantsafe min tamkar da na sha wuya. Shan wuya na sawa ai mana dariya. Fari tas tas take kyalle a idaniya. Fatan da na yi kar mu leƙa wuya. Sai dai aljanna ta can ne tsantsar gaskiya.
Na fahimta yau kai ne adali. Zuciyarka banban da ta jahili. So ka haska ni ma na yi walwali. Ka yi sata ka sace mini zuciya. Ka yi murya tamkar daga Indiya.
Rashin ki zai iya raunana jigon zuciya. Soyayya ta kasance ƙunar zuciya. Hausawa sun faɗa labarin zuciya. A jefin fuska don a gano gaskiya.
Dandali namu ƙauyen yau ya zama bartani. Ni da ke lalle yau min yo jituwa. Kar ki janyo gabanki ya faɗuwa. Na fi so yau na ga kin yo dariya. Oh. Soyayya ta kasance gonar zuciya. Hausawa sun faɗa labarin zuciya. A gun gaskiya da na gano gaskiya.
Salamu alaikum. Boy, ya haka ne?
Haka boy. Ke kullum.
Ya.
To ya haka ne? Normal. Dama ba wani abu ba ne wallahi. Wata magana ce wallahi nake har yanzu na kasa gaya maka ita.
Ko mece ce?
Wallahi ɗazu ne aka zo neman ka daga ƙauye. Wallahi to very unfortunate ba same ka ba. An ban mun saƙon ko yaya dai a kowane hali kake kawai ka bar abin da kake.
Lafiya dai?
Lafiya lau dai.
Da Allah, da Allah tsaya mana. Da Allah in wani abu ne, da Allah ka gaya mana.
Ya zan ɓoye maka abu? Ka san ba zai yiwu ba. Ka je dai kawai ko da safe ne dai ka tafi.
Insha Allah da safe zan je.
No problem. Ni ba zo.
Tun da wannan na ya rasu, su shigo ma su rinka gaishe da 'yan uwansa ba su ba sa zuwa. To ba abin da zan faɗa sai abin da limamin garin nan ya faɗa.
Alai Labaran, abin da nake so yanzu ba haka za a yi ba. Duk da alhakin yana kan liman. Tunda dai ga sun riga sun zo daga birni, kamata yi su tsaya su haɗa kansu, su yi ƙoƙarin yadda za su zauna lafiya da junansu. To amma kuma yanzu shi kenan, mu bari dai mu ji abin da shi liman ɗin zai yi magana a kai.
A shi wannan abu dama abin da ya sa muke bayanin a ta ƙoƙarin haɗa kan yara. Dacewa ta yi tun da farko abin dama da muke faɗa kan muku don ku haɗa kan yara saboda irin wannan ɗin. Amma tun da hankalinsa ya dawo ina zuwa, ya kamata ku riƙa ƙoƙari kuna jin sa a jikinku, kuna tarbiyyantar da shi, kuna shirya dai yadda za ku zauna lafiya.
Kuma idan za ka rinka zuwa cikin 'yan uwanka, ka rinka sa riga mai kyau, ga kanan kanka ko hula babu.
Ba komai, insha Allah nan da sati 2 zan koma.
Sati 2?
Eh, amma idan sati 2 take wani zan dawo insha Allah.
Allah ka daure ka riƙa da Allah ka dawo. Haka ba za mu ji daɗi ba. Allah ka riƙa dawo. Ka daure ka kar ka wani sati 2
Gaskiya.
Da Allah, akwai sutura tu?
Sutura tu? Eh, sutura tu bai fito ba, amma akwai sababbi.
To mu ga irin su.
Malam, haɗo musu sababbi.
Sannu ko?
Allah, wannan gausa ce?
Wannan? Ƙawata ce.
Dala, sunanta?
Aisha sunanta.
Dala, ko za ki iya gaya min unguwarsu?
A Kundila muke.
Daidai ina Kundila?
Kundila daidai bayan kotun.
In dai na je nan zan same ki. Kuma in na zo dala za ku fito?
Ba matsala.
Ke ya sunan ki?
Sunana Hafsa.
To na gode. Ya sannu dai, ina gajiya? Lafiya ƙalau wallahi.
Ya aka ka gane gidan nan?
To ba mu ba ne garin nan? Kin san ba inda zai bace mana, inda ya mana kwatance ya shi kenan. Bace. Wallahi dama ba wani abu ne akan mutuniyar ne. Kin ga last time da muka haɗu bata wani ba mu haɗin kai. To shine na ce dai bara dai in biyo sawu dai. Ni ne na san dai na same ki muka gama magana dai komai zai yi.
Ba matsala, zan gaya mata.
To yanzu tana ina?
Bacci take yi. Ko in taso mata ita?
Ba sa tashi ta wallahi. Wai tun daga gare shi kenan. To na gode, na gode, sai na zo sai.
Zainab.
Kin san wani mutumin ko ya zo neman ki?
Wani mutumi?
Wanda muka haɗu da shi a Malam Ƙato, Abdul.
Oh, akan me zai mun?
Zuwa ya ce min yana son ki.
Yana so na?
Yana son ki.
Ke ma kin san wannan dai zance kike. Me zan yi da shi?
Wallahi ya zo ya ce min yana son ki. Kuma so ne na aure, ba wai son ki yake ko da son ki yake zai aure ki.
Gaskiya ni wannan Gaskiya ni bai mun ba wallahi. Haba Zainab. Ba ki gani na yi ba ne?
Yana da hankali, yana da hankali. Baki ji yadda yake abin da ba. Kin gani ga irin ta nan mun gama makaranta gashi nan muna zaune. Har yanzu ba wani tsayayye. Kin gani? Kawai.
Ke kin ma san wani abu ne? Ni a shagon? Wallahi ni tsoro ma ya. Kawai da na wani ganshi wallahi ba ki gani da na yi ba ne? Wallahi Allah tsoro ya ba ni ba abin da zan yi da shi, gaskiya ni bai mun ba. Ke wallahi.
Kawai ki abin da.
Ba komai shi. Kenan ba komai. Zawa da Allah kuwa.
So,
Kala wallahi.
Ni ko? Dala shi ke fara so na.
Lokacin da fara son ka? A gani gaskiya lokacin da ka shigo video club ɗin nan, kuma ina duba kaseti. Ni ka ga na ganka? Ni har tsoro ma na ji.
Jigo jigo ni ƙauna. Jigo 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 jigon ƙauna. Jigo jigo.
Ke nai wannan kadubin ƙauna. Ɗau gasa ne ni shatin ƙauna bini san ba mai tsige ni kan mulkin sosai ni sosai ni.
Kai ne mai share kuka in na wayo, annuri na mai haske hasko dangina.
Jigo jigo ni ƙauna. Jigo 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 jigon ƙauna. Jigo jigo.
Tafkin kogi ƙauna, faɗa wanke ƙauna, tsaftace burina, kai ne linzamina.
Linzamina. Tako so ƙauna ɗan juyo, tako tako takalmi ki yangar ƙauna. Na rantse ke ne so mai kamshi ɗan feso, mai kumfa ɗan kwaso, wanke ko ba soso ko ba soso.
Ko ka sama ko baka saba ni zana yo, annuri na ka zamto mai tausar raina. Sana karkai goge, koyin ba zan dage, duk kogin so bege, in na yo zan birge.
Kin burge, kin burge, kin dage har ma kin yo koyo, kin zaɓo ran zaɓe kin sa jam'iyya na. Jigo jigo tunjimo ruwa ta fikina, watsa lambu watsa fure tofan ƙauna.
Jigo jigo tunjimo ruwa ta bikina, watsa lambu watsa fure tofan ƙauna.
Barka da a gida.
Lafiya.
Da Allah Aisha tana nan?
Ba ta nan.
Ok. Da Allah in ta zo a bata wannan.
To. In ji wa za a ci?
A in ka bata ma kawai za ta gane.
To shikenan. Aisha. A zo wani ne ya bani sako ya ce in baki. Ya tambaye ki ya ce wai in baki.
Ba an gaya miki ba? An gaya miki. Ai ba wani abu.
Na wuni.
Ina gajiya.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ya haƙuri dai.
Kun sai mai.
Allah ya ji ƙanshi. Allah sa ya huta. A'a, ya fita, na aike shi.
Sun fita tare da Izuddini.
Amma za ka kira shi ko?
A zan da anjima.
Oh, ya haka ne? Wallahi na san yadda kake ji. Na san yadda kake ji a zuciyarka.
Ya haƙuri.
Haƙuri sai ma'aiki.
Sai dai dama shawarar da ya kamata a ce na baka ita ce. Ya kamata a ce duk wani lokaci ka ringa yawaita zuwa gida.
Ba nan ba ma, you concentrate akan abubuwanka.
Insha Allah ba komai, kawunai na dama sun ban shawara kan rinka zuwa gida. Ni kuma na musu alƙawarin duk bayan sati 2 insha Allah zan rinka zuwa ina duba su.
Kaga sabon ga'in nan.
Sai fa aka yi.
Okay. Okay. To ya aka yanzu?
Gobe insha Allah zan je wajen.
Gobe. To da ka bari mana ko? Tunda ni ma ka san gobe baby na za ta zo guri na. Ka bari mana in ta zo sai.
Kai ɗinka za ta zo. Haba. Wannan fa ba ajinka ba ne a ce mace ta rinka zuwa wajenka. Kai ya kamata ka je wajenta. Ba ita ya kamata ta zo ba.
Kai kanka ba zai taɓa ja ba. Har yanzu kanka ba zai taɓa ja ba.
Ai ka ji ai.
Abin da ake yayi kenan. An daina wannan ka ɓata lokaci wai ka je gurin mace, sai dai ta zo ai. In tana son ka kawai ta zo. Ka daina wannan ɓata lokacin naka, ka gane ai. Kuma one thing shine ka bari idan ta zo, idan muka gama hiranmu, inda kai ma kana gurin. In ta tafi sai mu ƙarasa gurin libinta, ka gane ai.
Okay.
Ina son kanka ya waye wallahi, amma har yanzu baka ja. Ya, Izuddin, ni bara in shiga ciki ko? Ya, ka san dole ne mu ta shirye-shiryen zuwa goben, ka gane ai. Ya haka ba zan yi harkar kwaki ba.
To, me abin yi yanzu?
Aisha, duk wani abin da nake miki saboda tsananin zunzurutun san da nake miki ne. Sanin kanki ne ke kankin san ina son ki. Kuma duk duniya ba da nake so irin ki.
Bai gane ba ne.
Sai ka tashi.
Sai kai banza ne ban sani ba. Eh, ni za ka yi wa cin mutunci har yadda nake so na aura ka je ka ɗauke ta.
Kan yarinya za ka zo kana wannan. Ba ka san ta daɗe da zama budurwa ta ba.
Mene? Jima. Hello? Ai cin
Kai ba ka hankali.
Kai, kai, kai. Haba, haba, haba. Kai. Haba. Amma wani gaskiya wallahi ba.
Kan mace?
Haba.
Ni za ka ciwo mutunci? Ni za ka ciwo mutunci?
Mu je, mu je, ƙyale shi, mu je Allah. Haba, amma wallahi kun ban mamaki.
Dama ba wani abu ba ne ya kawo ni. Wato tun ranar da na taimake ku, da Allah na koma gida hankali na kasa kwanciya saboda ina son wannan 'yar uwar taki.
Wani hanzari ba gudu. Gaskiya akwai wani wanda yake santa, har ma yanzu zancen da ake ciki zai turo iyayensa nan ba da daɗewa. Sunansa ma Abdul.
Wannan ɗan iska?
Ya za ka ce masa ɗan iska? Mutumin bawan Allah mai hankali ka ce masa ɗan iska?
Tsaya, ko ba wani mai saje haka ba. Yana da ɗan jiki.
Ƙwarai da gaske.
Da Allah, da Allah ina so ki mun wani taimako guda ɗaya da Allah. Taimako ɗaya za ki mun da Allah. Da Allah kawai ki gaya mata san ina son ta. Da Allah ki taimake.
Aisha.
Daman na zo ne gaya miki na tambayi Hajiya na tafi in duba Sakina. Shi ne zo mu sallama.
Dama Walid ya zo neman ki jiya.
Waye Walid?
Wannan wanda ya taimake mu in wurin masu cuwa-cuwan nan da su yi mana rashin mutunci.
Zainab, Zainab, me yake so ne ki mai da ni Zainab? Zainab, kin ce min Abdul ya zo yana sona, na yadda ina son Abdul muna soyayya, yanzu kuma kin zo kin ce min Walid. Zainab, ba na son irin wannan Zainab. In haka ne ke muna ku soyayya mana da shi. Ya ce yana son ki mana ku soyayya. Ba na son Zainab irin wannan. Zainab, me yake so ne ki mai da ni dan Allah? Gaskiya Zainab ba na so. Yawwa, ba na so.
Kan ma ki so shi mana. Laifina ne ma.
Shege Walid. To ya aka yi sanki?
Eh, ka san kwanaki ya taɓa taimakon mu ni da Zainab. Lokacin da wasu 'yan mai suka tsare mu za su yi mana iskanci, ya zo ya raba mu dai, ya ba su haƙuri suka wuce. Shikenan.
To ke kuma me ke ce mar?
Gaskiya ni
Kinga. Bari an gaya miki wani abu da ko ya zo ki rejecting ɗin shi, ki kwakwafsa mishi da Allah, kada ki sake wallahi tallahi ki accept ɗin shi. Kin gane ne?
Na gane.
Aisha.
Ina jin ka.
Ya magana ta mu yanzu? Ya za a yi yanzu? Well, ni ba na fice kawai. Amma
Lafiya kike kuka?
Zainab, ki rufa min asiri. Zainab, ciki ne.
Ciki. Ciki.
Zainab.
Waye miki?
Zainab, kin sani.
Abdul ne. Kuma ya sani?
Zainab, bai sani ba. Zainab, yanzu Zainab ya zani?
Yanzu dai yanda za a yi, ki ƙoƙari mu je ki gan shi, ki same shi, a lallaɓa a gagganda a wannan aure. In ba haka ba kin san Hajiya da Alhaji suka ji wannan magana, kin san kashin mu ya bushe a cikin gidan nan.
Zainab. Zainab, kin san kai ya zo ya ce bai yadda ba. Shi yasa Zainab tun farko na ce miki ni a'a mayaudari ne, mayaudari ne. Ni yanzu ban san yadda zan yi ba Zainab. Na mutu na lalace Zainab.
Aisha, ki daina kuka, ki daina kuka, Aisha, ki daina kuka, ki daina kuka.
Zainab, Zainab, ban san yadda zan yi ba.
Ki daina kuka Aisha.
Irin ki ina da yadda zan ne babu ki. Da ɗan kana da su kawai zan je. Da ɗan kana da suke wajen su kawai zan je. Kawai.
Abin da nake so da kai, idan ka ji ko da Allah ka neme shi tashi hankali, ka je maslaha ka.
Anyway, shikenan ba komai.
Masu banza ne zancen wofi. Tashin banza ne. Ki je ki gama harkokinki da alazan birni, daga baya ki zo ki ce da ni wai ni na miki ciki?
Wallahi, wallahi ni na san ba gurin wanda nake zuwa. Kuma ni ba wanda ya mun wannan cikin sai kai.
Ba na son maganar banza. Ba na son maganar banza. Now. Bar ɗaki na. Get out!
Ba zai yi Ba zan fita ba.
Get out!
Zainab, ya na ga kin yi shiru da wani abu? Saboda dama kwana biyu na kuna wani kuskus, kuna wani gunaguni a gidan nan. To billahi lazi idan baki gaya min ba yau sai na daka ki a gidan nan. Me ke faruwa a gidan nan? Dama me?
Dama Aisha ce take da ciki.
Me? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kice kun gama tona min asiri. Yanzu na ɗauko ku na kawo ku don ku zauna da ni a gidan mijina, to nan asirin da sakayyar da za ku min kenan. Yanzu ni me zan ce wasu baba? Eh, me zan gaya musu? Wannan tonon asiri da me ya kama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu na Aisha.
Ta je gidan yayan.
Wato duk abin da kuke ciki ina sane da shi. Saboda na san Aisha ta yi ciki. Kada ki yi mamakin haka. Saboda ina son ta ne kuma ina so zan aure ta.
Za ka iya auren ta yanzu da ciki?
Ko ma menene zan iya yi, zan iya ɗaukar ta in kai ta asibiti sai na aure ta. Gaya mata zan dawo anjima. Insha Allah. Zan aure Aisha.
Me kuma na ga ranki a ɓace? Wani abu ne kuma faruwa?
Dama maganar Aisha ne.
Na tambaye shi a ina ya samu, ya ce a ina ya samu labari. Ya ƙi ya gaya min, amma ya ce shi fa lallai lallai so yake ya aure ta. Na ce tana fa da ciki, ya ce wai shi ya san tana da ciki amma shi gaskiya yana so ya aure ta.
Yanzu dai zai taimaka mana kenan.
A to haka yake gani.
To in haka ne ba wani abu. Idan Alhaji ya zo, tunda kin ga dama kun kusa koma makaranta, sai in ce Aisha za ta koma makaranta, za ta fara jarabawa. Kin ga ko me ake yi sai a yi a gama bai sani ba.
Allah ya baki lafiya. Kin ga ba da wannan yaron ba da yanzu asirin mu ya tonu. Don haka mu riƙe shi hannu bibbiyu. Kuma Allah ya ƙara miki lafiya, Allah ya ƙara gaba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na.
Yawa sannu.
Na.
Lafiya lau.
Ya jiki?
Zauna.
A bismillah, zauna zauna.
Da sauƙi. A'a, zauna mana.
A zauna ba.
Ni ma dama so nake in tafi saboda kar Alhaji ya dawo ko?
Zainab ba ta zo ba ne?
A na baro ta a gida ne, ita ma za ta tafi.
A sauka lafiya.
To Allah ya sa, sai an jima.
A sai an jima.
Sannunku. Ha, sannunku. Da unguwa za ni.
Na wuni, na gajiya.
Lafiya lau. Ba gajiya. Sannu. Sai Allah ya maka albarka.
Baba.
Allah ya saka da alheri. Sannu kin ji? Sannu. Sannu.
Ga wannan ɗin.
Okay.
Eh, ni zan tafi ƙauye.
To.
Zan yi sati 2 amma in na dawo insha Allahu sai in
To Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode. Allah ya saka da alheri. Kuma shiga ciki. Sannu.
Sai an jima.
Fadila! Ina yarinya za ta ɓata mana lokaci wallahi. Da Allah ki zo ki sauri ki zo mu tafi.
Eh, mu je ko?
La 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 la. A haka za mu tafi?
La yaya, duba fa.
Me?
Rayuwar Turai ne.
To ba da ni ba.
Haba yaya.
Bari in gaya miki Fadila. Tun da aka soma duniya shakki bai taɓa cin riba ba. Saboda haka ke ma ba za ki ci ba. Na gaya miki ki hankali da kanki. Ni dai ba zan tafi da ke cikin gari da wannan kayan ba. In za ki je ki canja a ba da ni ba.
Haba yaya. Harkan husband ne kawai, ka gane ai. Rayuwar Turai kawai sai mu yi liyu kawai mu ware.
Musulmi muke fa ba arna ba.
Jiba takalmin nan, ka san nawa na siye shi kuwa?
Wannan takalmin na adaki ne ai.
200,000.
Kuma ki je ki canja. Za ki je ki canja ko ba ki je ki canja ba? Ba da ke yake magana ba? Sai na da ke ki tukuna. Cin banza aikin mutum.
What?
Hello, sannu. Ya, sannu.
Sannu.
Lala, zan iya zama tare da ku ko?
Yes, we are free.
Lala, you babes, ya sunanki ne?
I'm Fadila by name.
What about you?
I'm Z, but they used to call me Zainab.
Nice to meet you, huh? Nice to meet you as well.
What about you?
Ni sunana Abdul.
Oh, nice to meet you.
You are welcome.
Lokacin da kuka shigo ne gaskiya I was carried away. Ya ga dace yanzu ni ma ɗan taya ku hira ku. Idan ba zan takura miki ba. You in particular, Fadila ku?
Yeah.
Lala, ina so mu zama friends.
I can't make it.
Kisan shi irin wannan. Lala.
Okay, sorry please, kaji? Kai haƙuri.
To wai haɗuwar.
Well, don't worry, just go.
Sorry please.
We'll meet.
So, we meet later. Kawai haƙuri za ka yi.
Okay, bye.
Bye bye. Ka gane ku? Wow!
Wato ba wani abu ba ne ya sa na zo wajenki. Kin gane ko? Kin san gobe ne birthday na. To na ga kuma babu wata wadda na fi kusanci da ita wacce zan iya gayyata in ba ke ba. Shi ne nake gayyatar ki da Allah ki zo mana gobe don taya ni murna. Gobe insha Allahu da ƙarfe 2 da
To amma da kin tsaya kin ji ɗan kaɗan.
Oh, sorry please. Dan Allah ka ban number waya. I can call you at any time when I'm free.
Problem 37 40 20 30 1 2.
That is good. Bye.
To ba problem.
Okay, bye. Bye.
Na shiga ciki ba ta nan.
Ba ta nan? Okay, ba komai. Dama wajen Aisha na zo kuma wai ba ta nan.
Wani abu ne?
Ba komai, dama na zo ganin ta ne kawai. Amma ba komai, idan ta dawo, da Allah ki ce mata na zo. Zan dawo gobe insha Allah.
Aka ce mun ba kya nan.
Share shi kawai, in ya ce a ce ba ni.
Aisha, Aisha.
Wai mene ne kake wani ƙwalla min kira, lafiya?
Ina son ki, Aisha. Kin kuma sani ina son ki. Rabin jikina ne kawai ban ɗauka na baki ba, saboda irin son da nake miki. Aisha, kin yaudare ni. Kin cuce ni. Kika yi ciki, Aisha. Na sa aka zubar da cikin nan. Na ɗibi kayana na je na siyar saboda ban da kuɗi. Magana ɗaya zan gaya miki yanzu. Ranar da nake murna, nake cikin farin ciki, na gayyace ki ranar birthday na, amma kika ƙi zuwa. Aisha, kar fa ki manta, jigon rayuwar nan, jigon rayuwar mu gaba ɗaya tana wajen Allah ne. Aisha. Ni na so ki, kuma ina son ki, kuma ba zan daina son ki ba. Amma tun da haka ne, Allah zai haɗa ni da wacce take so. Kin gane? Sai an jima.
Kin manta a gida? Ai a nan ake biyan kuɗi, ba sai kin je gida ba.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri in je gida, dan Allah.
Gaskiya ba zai yi saboda haka ake business ba.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba da kuɗi kawai shi ne.
Dan Allah, dan
Ai ban ga mutum.
To in baka agogona?
A'a, ba zan karɓi komai naki ba.
Na shiga uku, dan Allah ka rufa min asiri. Dan darajar Annabi ka rufa min asiri. Ka rufa min asiri, ka yi haƙuri.
Hello.
Hi.
To ya kake son in, dan Allah, dan Annabi ka taimaka min, dan Allah ka taimaka min ka rufa min asiri.
Zan sa security su fita da ke idan ba za ki iya biya.
Ai nan me na ji kuna yi?
Eh wallahi ta zo ne kuma ta ci abu kuma ba ta biya kuɗin ba.
Nawa ne kuɗin?
500. Okay.
Dan Allah ji mana. Dan Allah ji mana. Da haka za ku.
Abdul. Wurinka na zo.
To ya aka yi?
Yanda aka yi kenan, lafiya kwana biyu bana ganin ka?
To tunda baki ganni ba sai ki ƙyale ni ko?
In ƙyale ka? Ta wani dalili zan ƙyale ka?
Look, Fadila. Kin gane?
Abdul, waye Fadila? Daman wata daman ka samu ka share ni? Shi yasa daman bana ganin ka.
Maya za a haba. Ni ma kin sai ya aka yi ne? Wai da rigima za ki cike ne ke ba za a taɓa.
To yanzu ka ba Abdul, kwana nawa baka zuwa gurina, ka share ni. Haba.
Ke je ka ci. Ka ki jira. Ya zo ki.
Barkan ku dai.
Ah, sannu da zuwa.
Da Allah, ina Rabi'u yake da Allah?
Rabi'u iya ciki.
To da Allah ya kira shi da sauri.
To.
To. Ai sauri. Rabi'u, ya kake ne? Ya gari? Kwana biyu fa.
Wallahi.
Wallahi motar ne in gaya maka yake jakin kullum na fito zan yi tafiya, yanzu gashi haka ya mun. Shi in ce bari in zo ka ɗan duba mun.
Ko?
Ok, ja kan to mu gani.
To.
Alhaji ya kawo min lamba 10.
To, spana.
Eh. Bara ina zuwa, hajiya, zan ɗauko wani abu.
To, hanzarta. Ya kamata mota.
Yaya. Dala taimake ni. Da.
Ya ka sannu sannu sannu. Ya aka abu ya fara haka? Ya kai.
Ke ba direba ba, ke ba makanike ba, yanzu ga irin ta. Kawai kin ɗauki mota don karambanin tsiya da zuwa wajen gyara kin je kin duki. Ke ba direba ba.
Alhaji, saurare ni ka ji. Ka gode ma Allah ka zo ka same ni.
Yanzu da ba don wannan yaron ba shikenan ta janyo mana masifa ba. Ke za ki mutu aikin banza a waje. Mu zama za mu ci gaba da rayuwar mu. Ki mana shiru. Kin jawa kai.
Ka gode ma Allah kana da
Aikin banza, aikin banza.
Haba Fadila, me ya faru? Haba Fadila, ban da ke. Me kai ki sha mai? So kike ki kashe kanki? Sorry.
Sannu. Ni zan koma.
Ki san wani abu?
Me?
Ko da ban da lafiya nan. Kin ga wannan gayan da ya kawo ni asibiti?
Ke dai kice san shi kike.
Wallahi baki sani ba. Ball eyes ɗin shi.
Kawai dai kina son shi.
Da kuma yadda yake magana kawai yake burge ni.
Amma baki san ko ya halin shi yake ba.
Yana da hali mai kyau tun da ya kawo ni asibiti a yanzu. Ni kawai kin san mene? Kawai yadda zan yi in yana shi. In yana wannan gayan in twisting.
You have pineapple?
Yes.
And Chapman? Okay.
So ciki da kamshi, so ciki da taushi, so ka yaya haushi, zuciya ta tsira. So ciki da kamshi, so ciki da taushi, so ka yaya haushi, zuciya ta tsira.
So ciki da kamshi, so ciki da taushi, so ka yayi haushi, zuciya ta tsira. Kamshi ya zo ko turare, ai dole ne a kiyaye. Mun sa lalle ko amare, ai dole sa ja baya.
Bar zumani, bar zigani, san ka yanzu na fara. So ciki da kamshi, so ciki da taushi, so ka yaya haushi, zuciya ta tsira. Ba zan mance san masoyi a zuci baya baya. Ni zan ce ma kaga zan yi a ran da ka shiga laya.
Bar tunani na ki so ne, na fi so da ki gyara.
So ciki da kamshi, so ciki da taushi, so ka yaya haushi, zuciya ta tsira.
In har na zo ba ki ɓoye ni ne kike saurara. In na turo ba na janye auren masai an ɗaura.
Yau a gurbi babu zabi, so ciki baka tara. So ciki da kamshi, so ciki da taushi, so ka yaya haushi, zuciya ta tsira. Misalina in na zauna ni ce ake saurara. In dai an ji ga wata na lalle ku aga su zara.
Kin misali mai dalili kin saka na dara.
So ciki da kamshi, so ciki da taushi, so ka yaya haushi, zuciya ta tsira.
Kamshin kamshi kin ka gibta lallai yana ta kwarara. Yau mai daɗi kin kafarta lallai kina da dabara.
Wal hanani.
Hello, Abdul ne? Ya kake? Dan Allah, in ba za ka yi fushi ba, mu haɗu a Hunfu Restaurant.
Okay.
Irin 4 ɗin nan muna, 4 haka dai.
4 o'clock?
Please, dan Allah.
Okay, baby. I'll be there.
To shi kenan. Thank you. Bye.
Bye. Baby, to ya aka yanzu? In ke kalle ni kina jin daɗi.
Ya Me aka yi ka ɓata lokaci?
I'm sorry.
Ka bani ina ta jiran ka. Zo mu je. Abdul, this one, shi zan aure insha Allah.
Nice to meet you. Okay, I'll be going.
Oh, bye.
Take care. Walid, duk da cewar ku biyu na ba appointment da kai da Aisha, ita Aisha ta failing, ban san me ya hana ta zuwa ba. Kai tun da ka zo, sai mu yi magana.
Ok, yau kuma wani sabon cin mutuncin ka shirya?
Ba na abu ne. Face sanin yadda kake son Aisha. Ka gane? Shi yasa na ga ya dace ban ma ita. Tunda ni kai kanka ka san ni ba san ta nake ba. Duk wani abu da nake so daga gare ta na riga na samu. Shine yanzu nake so kai ka je ka ci gaba da santa. Kuma tunda kuna tare da Fadila, ni sai ka bar mun Fadila.
Abdul, ni fa ban fuskanci inda ka sa gaba ba.
Abin da nake so gane shine ka koma kan Aisha, ni ka bar mun Fadila.
Ka gane? Duk wannan hangagin damo kake yi, saboda duk abin da kake yi ba ta san kana yi ba.
Ba wai wannan ba. Ka san ina da aji. Kuma na riga na fi ƙarfin Aisha. Ita Fadilan yanzu ita ce kawai abokiyar da zan iya taku da ita. Ka gane? Ka bar Fadila. Fara soyayya da ita, kai ka koma kan Aisha. Tunda ina ganin tamu za ta fi zama daidai da ita. Ka gane?
Okay. Wato ita Fadila da kake magana, Ƙarfinka. Ni kaina na fi ƙarfinka. Wannan ba Walid ɗin da ka sani da ba ne. Wannan wani Walid ɗin ne sabo. Saboda yanzu high class nake, ka gane?
Walid, abin da nake so ka sani abu ɗaya ne. Biki sai biki, babban gora sai magogin ƙarfi. Fadila dole ne ta so ni, kuma dole in ƙwace Fadila daga gurinka. Ka gane ai? Kuma ka san irin mu, kai ka san na fi ka aji, a duk inda kake na fi ka aji. So wannan abin sulhu ne, ka koma kan Aisha ku je ku karata. Ni in koma gurin Fadila.
Okay. In dai Fadila ce, da na ban maka ita, ka je sai ka jaraba. Wannan ta fi ƙarfinka. Ka gane? Excuse me.
Abdul.
Ya haka? Na gani.
Cikin da kai mu, ko ka aure ni, ko kuma ka sai ni za ka yi da shi, don ba zai taɓa yiwuwa ba. Na ji jiya maganar da kai da Walid akan cewa ya zo ya neme ni, kai kuma ka je ka nema duk wani damar da kake so. To na ji, wallahi ba zai yiwu ba. Ka gane ko? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Abdul, ka iya takun ka yau. Ba zan bar nan gurin ba sai ka san yadda za ka yi da ni. Ka gane ko?